الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Litinin 19 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1436, daidai da 6 ga watan Julai shekara ta 2015. A ci gaba da karatun littafin Mawsu'atu Akhlaq Salaf na Fadilati Sheikh Dr. Mahmud Al-Misri Abu Ammar, Allah madaukin sarki mai sakayya da alkhairi. A karatun da ya gabata, malam ya tsayo ya mana cikakken bayani dangane da abin da ya shafi me ake nufi da kyakkyawan ɗabi'a. Idan aka ce ɗabi'a mai kyau, ana son ya zama yana da alaƙa da yadda mutum zai mu'amalanci nassoshi da Allah madaukin sarki ya saukar, ko Ƙur'ani ko hadisi, da duk wani umarni na ayi ko a bari. A yadda kike tunkaran abin da Allah ke cewa ai ko a bari, wannan shi ke bayyana ko kina da ɗabi'a ko kuma ba ki da ita. Wannan janibin da ya shafi haƙƙin Allah kenan. Mala ya ce, amma fil mu'amalat, dangane da abin da ya shafi mu'amala da jama'a kuwa, yadda za ki gudanar da rayuwa bainan nas, tsakanin mutane, fa huwa an yakuna samhan li huquqihi. Shine ana son mutum mai kyakkyawan ɗabi'a ya zama mai rangwame akan haƙƙin shi. Haƙƙinki da aka taɓa, ki yafe. Wannan alama ne da ke alamta cewa ke mai kyakkyawan ɗabi'a ce. Haƙƙinki, ana baki shawara, da wata za ta zage ki, da wata za ta ci mutuncinki, da wata za ta wulaƙanta ki, da wata za ta tozarta ki, sai ta ce wance ki yi haƙuri. Haƙƙinki ne ki je ki bi kadin wannan abin. Amma abin da zai nuna cewa ke mai kyakkyawan ɗabi'a ne, to shine ki yafe mata, ki kau da kai akan duk wannan abin da taimaki. La yutalibu ghayruhu biha. Kar ki je ki ce ke ba za ki yadda ba, ba za ki yafe ba, wallahi sai an bi maki kadi. Ki tada rikici, ki tada hatsaniya cewa sam ke ba za ki rangwame ba. Ka ji ai ta zage-zage, ai ta cin mutuncin juna, wai ana fafutukan neman haƙƙi ne. To mutum mai kyakkyawan ɗabi'a baya haka. Za ta ba haƙƙin shi, ya yadda haƙƙin shi ne, to amma kuma yana da yadda zai kare kanshi kuma ya haƙuri ya bari. Yana daga abin da ke bayyana cewa mutum bai da kyakkyawan ɗabi'a shine irin wannan abu. Ce shi sam bai yadda ba, ai ta ba shi haƙuri, ai ta ban baki, ya kulle mutum musulmi a ran shi. Wannan alama ne daga cikin alamun munanan ɗabi'u. Kenan duk wacce a cikinmu nan take da ɗabi'an cewa ita wallahi an mata kaza ba za ta yafe ba, kuma za a gani. Duk wanda ya nemi rigima zai ga rigima, duk wanda ya nemi bala'i zai ga bala'in. Ai ta abubuwa na rashin kirki da rashin kan gado. Wannan yana nuna cewa baki da ɗabi'a ne. Allah shi kyauta. Mala ya ce wa yuwaffa ma yajibu li ghairihi alaihi minha. Kuma haƙƙin wani da ke kanki, ke kuma za ki ɗauka ki bashi cikakke. Kake ce dama ran nan kai man kaza, ni ma bari in rama. Mai ɗabi'a mai kyau baya haka, bai riƙe haƙƙin kowa. Shi in a riƙe nashi ya yafe, na mutane ya ba su abunsu. Kun gano wannan da kyau ko? Fa in marida, ko da kuwa shi ɗin nan mutane suna mu'amalantan shi da mummunan mu'amalan da in ya kwanta rashin lafiya lam yu'ad, ba sa zuwa gaishe shi. Aw qadiman min safarin, ko a ce yayi tafiya ya zo gari, lam yuzar, ba sa zuwa su ziyarce shi su mai barka da zuwa. Aw sallama, ko a ce ya zo ya yi sallama, falam yuradda alaihi, ba an sa mashi. Aw dafa, ko ya je bakunta, falam yukram, ba za a girmama bakuntan shi, a mai garan baki ba, ba a mai wannan, wulaƙanta shi ake. Aw shafa'a falam yujib, in kuma ya nemi taimako ko ya nemi ceto ko ya nemi ban baki, ko sauraron shi ma ba za a yi ba.
Aw ahsana, da zai kyautata wa mutane ya masu mutunci, falam yushkar, ba za su gode ma abin da yi ba. Aw dakhala ala qaumin falam yumakkan, inda zai je ya zauna tare da mutane ba za su buɗe mai inda zai zauna ya gudanar da rayuwa ko yanayi ba. Aw takallama, in zai miƙe zai magana cikinsu, falam yunsat lahu, ba za su saurare shi ba. Mun gano wannan da kyau ko? Za su ta hayaniya. A wasta adana ala sadiqin, da zai je nemi ganawa da wani abokin shi, falam yu'dhallahu, ba za a ba shi izinin ya shiga su gana ba, saboda ana wulaƙanta shi. Aw khataba, da kuma zai je neman aure, falam yuzawwij, ba za a ba shi auren ba. A wista mahalar dain, da za a bi shi bashi ya ce dan Allah dan ɗaga mai kafa, falam yumhal, ba za a ɗaga mai kafa ba, za a ce sai ya bayar ko a kai shi wajen 'yan sanda. Kun gano wannan? Yanzu mu koma baya. A ce ke ne da ake ma wannan rashin mutuncin, dan Allah za ki ji? Eh, lam yata'athar bi zalika, mai kyakkyawan ɗabi'a wannan gaba ɗaya ba zai mai tasiri ba. Walam yaghdab, kuma ba zai fushi ba. Walam yata'amal ma'an nasi bi misli ma ta'amaluhu bi ma'ahu, duk mugun mu'amalan da mutane suke mai, shi ba zai mu'amalance su da wannan ba. Mai kyakkyawan ɗabi'a ko duk wanda ya miƙe yana zagin shi ko yana cin mutuncin shi, ba zai rama ba. Shine waɗannan abubuwan. Har ma ka ji mai yin abin yana cewa wai an ji tsoro ne. Ai ɗabi'anka ne ba ta da kyau, shi kuma ɗabi'a shi na da kyau, ai ba zai yi ba ne. Ƙur'ani cewa idfa billati hiya ahsanu sayyi'a, an zage ka karama, baka da ɗabi'a mai kyau, ba kai abin da Ƙur'ani ya ce ba, sai kai shiru kawai. Fa khairun min ijabatihi sukutu idza nataqa safihu fala tajibhu. Kun wawa na hayaniya kakkutanka mishi. Fa khairun min ijabatihi sukutu, abin da yake mafi alkhairi da ku bashi ansa yin shiru shi yafi. Sakattu an safihi fa dhanna anni, wawa ne ke ta hayaniya a kaina, sai na ja baki ne mai shiru. Kun gano wannan da kyau ko? Fa dhanna, wai sai da ta ayaitu anil jawabi, wai na kasa bashi ansa ne. Wa ma ayaitu, shi ya san ba kasawa ne ba. Fa in kallamtahu farrashta anhu, kina tanka ma wautan shi, to shikenan kin yaye mai abin da ke damun shi. Amma wa in khallaitahu, da zaki shakulatin bangaro ki watsi da shi ki rabu da shi, ka badan ya mutu, ta kai ci zai kashe shi. Haka ake shiru. Duk waɗannan abubuwan da za a yi maki, ki dai ga abin babu daɗi. A yi maki kaza, a yi maki kaza, a yi maki kaza, a yi maki kaza. Kakki bari wannan abin da mutane suke maki ya tasiri a kanki. Kakki sake balantana ki fushi. Walam ya ta'amal ma'an nasi bi misli ma ta'amalu ma'ahu. Kakki riƙa mu'amala da mutane irin yadda suke mu'amalanki da shi, mu'amala na ramuwan gayya. Kada su ki sake ki wannan. Duk abin da ake maki haƙuri ki kau da kai. Walam yukafi'uhum bi misli ma kafa'uhu. Kakki sake kirama abin da aka yi maki da irin abin da suka yi maki. Kul wani mutum ya zo wajen manzon Allah, za mu ji hadisin a gaba. Ya ce, ya Rasulallah, ƴan uwa nake da su, ina kyautata masu suna muna namun, ina sadar da zumunta na gare suna yanke zumuntansu da gare ni. Duk abin alheri sai da ya faɗi yana masu, kuma mummuna suke mashi. Annabi ya ce, inda gaske abin da ka faɗi haka kake, to kamar kana hambuɗa masu wata toka ce mai zafi, kuma Allah madaukin sarki zai sa wani na taimakonka daga wajen shi Allah. Kun gano wannan da kyau ko? Muddin ka daure a haka. Kenan duk wanda yake maki mummuna abu ke kika daure ko, za ga kullum bai cikin kwanciyar hankali. Kamar wancan toka ne mai zafi kike hambuɗa mai tana ƙona shi, ita dai ba wuta ba, amma kuma yana jin raɗaɗin wuta. Ana gane wannan shine kabadan ya mutun ai. Kisa ku daina mu'amalantar mutane da mummunan ɗabi'a. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Bal yu'amiluhum bima yumallihi alaihi dinahu wa akhlaqihi. Zaki mu'amala da su ne ga abin da addininki da ɗabi'anki ke maki shiftan shi. In dai addininki mai kyau ne, to zai riƙa maki shiftan kyautatawa ga mutane. In ɗabi'anki mai kyau ne, ɗabi'anki zai riƙa maki shiftan haƙuri da kuma kyautatawa mutane. Ba yanda za ki ce ni an man kaza, ni wallahi tallahi tallahi, ni an duk wannan abin, ki cire shi a ranki. Ki kyautata wa mutane. Idfa billati hiya ahsanu sayyi'a. Kawai wanda ya muna maki mashi mai kyau. Mutum ne ba ƙauye ya zo garin Madina, kawai ya zo ya samu manzan Allah, ya ci kwalan manzan Allah.
Ya ce kuɗin ba na gidanku ba ne, ka ɗiba ka bani. Annabi ce to sake ni. Ya saki annabi, annabi ya ɗiba ya bashi. Ya ce to ai ka shaƙe ni kuma ya kamata in rama. Sai ce eh, mu a ƙauyenmu an gaya mana duk wanda ya maka mummunan abu kana saka mai da kyakkyawa ne. Sai annabi ce to je ka, an ƙyale ka. Kun ga ɗabi'a mai kyau ko? Ke yanzu wata za ta shigo har gidanki ta ci kwalanki, ta ce ki auna mata ciya biyu na shinkafa, sai kin auna mata, kuma fa ba nata ba ne, ba ko kwabo. Sai ta ce to zan tafi. Sai ki ce a kin ci kwala na, ki zo in rama. Sai ki ce a, sai ta ce miki ai mu an gaya mana an ci kwalan ki baki cewa za ki rama. Sai ki ce to ga kwalba ɗaya na manja da man gyaɗa nan da jakan magi ke ƙara ki tafi da shi. Za ki yi wannan? To manzo Allah wannan ɗabi'an shi ne. Wallahi duk wanda ya muna na manzo Allah, shi annabi bai ɗaukan fansa a karan kanshi ba. Wai a mai magana, a mai laifi ko a mai wani abu, ya komo ya ta kumban baki, ni an man kaza, ni sai na manzo Allah baya wannan. Ki ɗauki wannan ɗabi'a ne mai kyau, sai ki zauna lafiya da mutane. Wanda yake adawa da ke, idan kin ɗauki wannan ɗabi'an ko sai zama masoyi kuma. Allah ya sa mu dace. Fa'iza marida akhuhul muslim, ke duk sanda aka ce ga wani ɗan uwa musulmi bai lafiya, adahu, ki je ki gaishe shi. Ko da kin kwanta lafiyan ba a gaishe ki, sun kwanta lafiya rashin lafiya, je ki gaishe su, rabu da su. Wa in ja'a fi shafa'atin, idan wani abu ya faru aka zo ban baki da neman yafiya, shafa'ahu, ki ba su ceton, ki ce kin yafi. Wa in istamhalahu fi qada'i dainin, idan kina bin bashi sai aka zo aka ce wancan dan daga kafa, amhilhu, ki daga kafa ki ce ba komi, a biya sanda aka samu dama. Wa in ihtaja minhu ila ma'unatihi, idan da wani zai zo yana neman taimakonki, a ana ki taimaka, ko da ke in kin je neman taimakon ba a baki. Kin aika a baki kura, za ki ciro guga suka hana ki, yau sai suka aiko suka ce ki ba da aran rariya ko matankaɗi ko mabirgi ko muciya ko ki ba da aran taɓarya, ki ba su. Kun gano wannan? Kin aika a baki aran muciya sun hana, sai suka aiko ki ba su aran rusho, ki ba su da kalanzir ciki. Mun gano wannan da kyau ko? Wallahi ko menene ki ba su. Wannan yana nuna cewa kina ɗabi'a mai kyau. Wa in istamsahahu fi bai'in samiha lahu, idan suka nemi ki cire masu wani abu a cikin kasuwanci ko a yafe masu wani abu, ki cire ko ki yafe, ba komi. Wala yanzur ila anna alladhi yu'amiluhu kayfa kana mu'amalatu iyyahu fi ma khala. Ka kira kallon abin da ya wuce cikin mummunan ɗabi'a da mu'amala da mutane suke maki. Kakki sake ki haka ki ce to yanda aka yi man nima haka zan kake yi. Sam mai ɗabi'a mai kyau baya haka. Shi sa sai ga mutane na zage mu kuma mu haɗu mu gaisa mu tafa har ma mai tafiya tare. Saboda mun kwaikwaya ne daga wannan ɗabi'u magabata. Mun gano wannan da kyau ko? Amma duk abin da zai taɓa mana mutunci kuma ba za mu je wajen ba. Shikenan kawai. Duk abin da ya taɓa mana addini ba za mu yi. Amma assalamu alaikum wa alaikum assalam a gaisa shikenan. Kaga mutum akan hanya, bari rage ma hanya, ni ma ɗan rage ma, shikenan. Wanda ke da mummunan ɗabi'a bar shi da wannan ɗabi'an ya je ta yi. Gano wannan da kyau ko? Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imanin. Sa ku daina rama zagi, ko da kina zaune da kishiya ne a gida, ta ta miki habaici, ta ta waƙe-waƙe na zambo, ta ta abubuwa iri-iri, kake rama, ki ƙyale ta. Ko da za ce matsoraciya ba ta iya rama, ki ce ba komi. Mun karanta a cikin aqidat a menene akhlaqus salaf, an ce kar mu zama haka, mu yan salafiya ne. Shi yasa muke karanta kun salafiyan alal jada, ki zama ba salafiya akan seti, akan hanya dodar. To in baki da irin wannan ɗabi'un da muke zayyanawa ko, to ke sojan haya ce, ke sojar gona ce, ke yar jabi ce, ba asalin ba ce. Allah ya sa mu dace. Wa kaifa yu'amilun nas, ki tsaya ki lura ya zaki mu'amala da mutane. Inna ma ko yata'akhadhu al-ahsan imaman li nafsihi, mutum zai ɗauki abu ne mafi kyau ya zama shine zai jagorance shi. Fayanhu nahawhu, ya riƙa bin wannan abu mai kyau wanda zai riƙa gudanar da shi zuwa ga mutane. Wala yukhalifu, kake saba ma duk abin da aka ce abu ne mai kyau wanda mutane suke so ki masu.
Ko da su suna maki mummuna, ki ƙyale su. Ba ganin mutanen Makka suna cin mutuncin Annabi, har ma sun kore shi a gari, amma sanda aka yi yaƙin Hunain aka samu dukiya mai yawa, ya ɗiba duk ya ba su. Mutanen Madina suka yi ta korafi, Annabi ce kakku da musu, je da dukiya ku kuma ku tafi da manzon Allah. Allah ya sa mu dace. Wannan bayani mala ya ce na cikin Muktasar Shu'abul Iman na Kazwini a shafi na 116 zuwa shafi na 117 bi tasarruf. Mala ya ce ya dan caccanza wasu abubuwa, ya tsara ya kawo mana anan. Al'umma Annabi, yanzu mun ji tsare-tsaren waɗannan ɗabi'un ko mu ɗabi'antu da su sai mu tsira. Allah ya tsare mana imanin mu. Anan muke cewa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.